Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a darasin namu na yau. To a wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan yadda za ka iya tuno password na cikin wayarka, ko kuma in ce pattern da kake amfani da shi, ko kuma security na cikin wayarka da kake amfani da shi idan ka manta. Kuma ba sai ka manta ba, ko da ka kasance mai yawan yin amfani da wayarka a koda yaushe, kuma ko da yaushe sai kana buƙatar sai ka cire security daga cikin wayarka. Domin kamar yadda muka sani, kowa yana amfani da wayarsa ne ya sa mata security, kuma kullum ta Allah in zaka shiga kai ta faman cire security. To don haka a yau na zo mana da wata hanya mai sauƙi ta yadda wayar tana hannunka, ba sai ka yi amfani da wani security ba, za ka buɗe ta ka yi amfani da ita, kuma bayan ka gama amfani da ita za ta rufe kanta. Don ganin yadda wannan abun yake, ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah ina roƙon duk wanda bai danna mana alamar subscribe ba ya daure ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi liking ga dukkanin bidiyoyin da muke ɗora ma idan har sun burge ka. Yawwa, to abin da za ka fara yi shine, kuma kamar yadda muka sani, wannan hanya ba ta buƙatar wani application. Kawai abin da za ka yi, za ka je ka shiga cikin setting na cikin wayarka kamar haka. Kun gani, gashi nan na buɗe setting na cikin wayata. Don haka kai ma idan kana biye da ni, za ka buɗe setting na cikin wayarka. Bayan setting ɗinka ya buɗe, sannan sai ka duba ƙasa, za ka ga inda aka rubuta security. Wata wayar kuma za ka ga an sa security and location. Ko ma dai me aka rubuta, abin da ake buƙata ka shiga cikin ɓangaren security. To bayan ka shiga cikin ɓangaren security, sai ka yi ƙasa nan gurin, ka zo inda aka rubuta smart lock, gashi nan kamar haka. Yanzu a nan bayan ka danna smart lock, zai nuno ma ka sa password ɗinka da kake amfani da shi. Don haka wannan hanyar tana buƙatar idan yau ne za ka fara amfani da ita, dole sai ka fara sanin security na wayarka idan har kana so ko da ka manta security ka, ka tuna shi, ko da kuma ba ka so ka yi amfani da security ka a ko da yaushe idan tana hannunka, sai ka cire security ka kamar haka. Yawwa, to bayan ka cire security ka, za ta ɗan yi searching kaɗan, za ta nuno ma wasu zaɓuɓɓuka guda uku. Zaɓi na farko, ma'ana a duk lokacin ka zaɓe shi, a duk lokacin da wayarka take a hannunka, to ba ta buƙatar ka cire mata security. Daga ka riƙe ta a hannunka kawai za ka ga security ya buɗe. Ganta kamar haka. Yanzu gashi nan ya sa keep in mind, sai ka danna continue, gashi nan ya buɗe. Yanzu idan na bar shi a haka, a duk lokacin da wayata take a hannu, ko da tana cikin security, in dai na ɗauke ta za ta buɗe. Amma idan wani ne ya ɗauke ta, ba za ta buɗe ba. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da za ka iya cire security na cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da kuma ka tsaya zana shi ba. Kawai idan ka buɗe nan shi kenan ka gama. Yawwa, to amma ni zan rufe shi ne, sannan sai in zo in nuna mana abubuwan na bayan. Yawwa, zaɓi na uku kuma za ta nuno ma trusted place, ma'ana kamar wasu gurare da ka yadda, kamar wata ma'aikata da kake a ciki, ko kuma wani guri naka da kake yawan zama, ko ofis ɗinka, yadda daga ka zo cikin wannan ofis ɗin kawai za ta buɗe. Gashi kamar haka, sai ka danna add trusted place. To a nan gurin za ta nuno mana map, sannan sai ka lalubo gurin da kake so idan ka je gurin wayanka ta buɗe, ma'ana kamar cikin ofis ɗinka ko kuma cikin dai wani guri da ka kasance kana yawan zama a ciki. Kamar haka yanzu za mu duba mu searching mu lalubo wani location namu kamar haka. Yanzu misali, yanzu gashi nan wannan gidan man yana kusa da mu ne. To misali sai in ƙaddara a duk lokacin da na zo wannan gidan man, kun gan shi nan gashi. Yanzu misali ina buƙatar a duk lokacin da na zo gidan man nan, sai ka zo daidai wannan abun, wannan jan ya zo daidai kan gurin, kawai sai ka danna select. Gashi nan misali select this location, kawai sai ka danna haka, ka taɓa shi. To shikenan, bayan ka riga ka taɓa shi, kun ga yanzu a duk lokacin da na gashi nan ta samun drop, gashi nan gurin, kawai sai ka danna OK. To yanzu a duk lokacin da na zo wannan gurin, kawai wayata za ta buɗe. Ma'ana misali kamar ofis ɗinka ne ko makaranta ko dai duk inda ko cikin ɗakinka ko dai wani guri da kake buƙata, idan ka zo ba sai ka buɗe security wayanka ba, kawai zai buɗe. Yanzu sannan sai mu je zaɓi na uku, domin kowanne da irin amfaninsa. Yanzu nan sai aka ce ma trusted device, ma'ana kai ne kake amfani da waya da kwamfuta ko kuma waya guda biyu. To a duk lokacin da ka yi connecting Bluetooth na wayanka da ɗayan wayan taka, ko kuma Bluetooth wayanka da kwamfutanka, to kawai security wayanka baya buƙatan sai ka cire shi da hannunka, kawai zai buɗe ne. Gashi nan an sama pair new device, sai ka danna shi. To yanzu nan da ka yi pairing ɗin wata wayan.
Kawai a kowane lokaci kana yin kawai wayanka security ta zai buɗe. Kaga wannan ma baya buƙatar sai ka cire security wayanka da hannunka. Kun ga kenan zaɓuɓɓuka guda uku nan kowanne da irin amfaninsa. Don haka a ciki sai ka zaɓi wanda kake buƙata ka yi amfani da shi. Yawwa ‘yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Da Allah ina roƙonka, idan har bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka daure ka danna masa alamar like, sannan kai sharing ga dukkanin ‘yan uwa a social media da suke amfani da su.